Littafi Sai Bango Ya Tsage. Wannan zafin kishin ba zai haifar min da ɗa mai ido ba, idona ya ce shi ne kawai ke damuna. Alhamdulillah. Sai Bango Ya Tsage kashi na 12 kenan, wanda ya samu rubutowa daga AA Zaria, wato Salaha. Saliha. Na yi kukan baƙin ciki Karima, ga gaskiya ƙiri-ƙiri ya je ya haɗa ni da iyayena, kowa ya kasa fahimta ta. So yake su rinƙa musguna min kenan, shi ma ya musguna min, iyayena su yi mini ba tare da an ji abin da ke faruwa ba. Na rasa inda zan sa kaina in ji sanyi kenan. Gaskiya kam dai kuwa kin ban tausayi Rahane, amma kin yi min daidai da kika lallasa ta. Dama kyawun mara kunya kenan ai. In ta da ku, in ta da kun za ta rage wani rashin kunyan tunda ta fahimci ke ba sa'ar yinta ba ne. Rahane ta yi miƙa ta ce, na ji ana kiran sallar isha'i, sai mu je mu yi sallah tukunna kafin ki ji ƙarshen labarin nan. Karima ta miƙe tsaye, sai an jima kenan. Idan wannan kaskan mijin naki ya barki kenan zaki ƙarisa mini. Muna idar da sallah aka ci abinci, zaki ji ya ce ki fito ku tafi. Ni dai da zaki amince ya bar min ke ki kwana a nan mu yi hira. Rahane ta ɗaga kafaɗa ta ce, ki tambaye shi mana, wataƙila zai amince. Wannan takaitacce kenan har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Bayan cin abinci an gama komai, Karima ta kalli Rahane ta ce, na jinjina miki baiwar Allah, kin ɗanɗana kuɗa. Ashe haka abin yake, na gode wa Allah da bai haɗa ni da maras kunya ba, shine nake so ki fahimta ai. Kin samu abokiyar zama na gari mai mutunci, yarinya ce mai hankali. In kika bi ta a hankali za ku yi zaman lafiya. Kuma ke ce babba, ki ƙara gode wa Allah da ya sa iyayenta suna da hankali da ɗa'a, suka san ciwon kansu, ko harara ba za ki iya yi wa ‘yarsu ba. Mijin ma ba su karkatar da shi ba, gaskiya kam Allah dai ya kiyaye bai juya miki baya ba. Kwarai kuwa mijina bai juya min baya ba, ni ce ma na juya masa baya nake shirme, cewar Karima. To ai nawa ogan shi ke taya ta kishi. Ranar da na yi mata duka ɗakin ta ya kwana yana jinyar ta, duk da girki na ne, bai neme ni ba kuma bai nemi izini na ba. Washe gari sai ga uwarta ta zo da ƙudurin kuwa ‘yarta dole ne ta nemo mata mafita, in ba haka ba kuwa sai sun koren da ƙarfin tsiya. Dama uwarta kamar ta tsare ni, kamar ta tsire ni kai take ji, kishi take da ni kamar ita ce muka haɗa miji ba ‘yarta ba. Idan ta zo gidan nan kuwa ko ɓangare na ba ta shiga, idan na bi ta ɗakin ‘yarta na gaishe ta, in na juya baya za ta zage ni fes. Ta tambayi ‘yarta tana da irin zanin da na ɗaura ko yaya. Karima ta riƙe baki, kin ji wai ni na shiga uku, ba ta son kifi, wai ba ta son kifi ‘yarta kenan ko ita ta halitto ku kenan. Kowa da baiwar da Allah ya masa. Rahane ta ce, wannan tunani na mai imani da hankali ne, tunda nake jin labarin kishi ban taɓa katarin jin labarin kishi na mai bala'i irin nasu ba. Ko za su zauna da kishiya lafiya da fuska biyu za su zauna da ita, dole sai sun yi mata wani abu, don ba za su taɓa fahimtar lamarinsu ba ne, don ba su da gaskiya, ba su yadda su ajiye kishiya a nan. Suna da zafin kishi, ga sunan da shegen wayon tsiya, wai su suna wayo. Sai in ta bin su da ido ina dariya saboda ina da lokacinta. Ina ma hakan, da ina da lokacinta da ta rena kanta, ina da hanyoyin fanshe duk gori da habaice-habaicen da take min. Da zan rama da ba ƙaramin rena kanta za ta yi ba, ko da a ce ta ɓangaren usuli kawai idan na tsaya, balle na kai ga tona asirin halin ɓera da na rufe bakinta murus da shi. Barauniya ce. Karima ta buga ƙirji ta ce, kai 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 kai, ka ji maza da jayajayen tsiya fa, don Allah, aure aure har ka je ka ɗauko maiya, ka ɗauko ɓarauniya, ka ɗauko maiya ta lashe muku kurwa. Rahane ta gyara zama ta ce, idan mutum zai ci abin da ba haƙƙinsa ba, ko kuma ya ci abin da ya fi ƙarfin rabonsa, sunan shi sata ne. Kuluwa idan ta ga abu jikinta har rawa yake yi, ta tsame nama a cikin tukunya ta cinye. Idan abu aka siyo kafin a ɗiba za ta zare wasu ta ɓoye. A ɗakin shi takan yi awon gaba da wasu abubuwa a dole dole. Ga ta da shegen kwaɗayi, ga ɗan banzan rowa, ga ƙarya da munafurci. Ta rinƙa dagewa tare da cewa ta fi ni iya zama da miji. Ita take tsira mishi wasu abubuwa ta bashi shawarwari, shi kuma ya ɗauka. Ita ce take tsara mishi zance na ƙarya da gaskiya, wai a matsayin kyakkyawan lafazi. Ga baki ɗaya tana ganin wai ita ce gidan ɗin. Ki ji fa, Ki zo ki tarar da mace da mijinta a gida da 'ya'yanta rana tsaka, wai ki ce ke ce gwana a gida. To, ba dole ba, domin na ajiye mijin ɗin a gefe ne, na zuba musu ido domin na ga iya gudun ruwansu, ba don na tsaya, ba don wai mu tsaya goga in goga da ita ba, domin kawai ta gane kuskurenta ne, ta fahimci wacce Anzeti yake yi wa abin nan ta wuce haka. Ƙwara ɗaya ta ita ce kawai ta halas, ta halas mai tsafta a gare shi. Ba san da aka shiga aka fita aka nemo shi da ƙarfin asiri ba. A'a, wannan daban ne, soyayya na da shi daban ne. Ta fahimci ni a cikin taurarin ma ni Zara ce, kuma ni ba ni da kishiya a zuciyar mijina. Karima ta ja tsaki, amma Rahane kina da ban takaici wallahi. Menene zai hana ki nuna mata matsayinta tuntuni? Inda ni ce da ta gane ba ta da wayo, domin sai na bari ta tsamo nama a tukunya in zunduma mata ihun ɓarauniya. Tana fara mini kaɗi fili zan bayyana mata matsayinta na bawa shegiya kunya da shegen duka. Ta kaɗa kai, Karima kenan. Kowa fa idan ya raba faɗa ba zai iya kallon dambe ba ne. Kina ji da zan yi haka a lokacin zan ci riba ne? Zeti ba zai yadda ba tunda an rufe mishi ido. Ya fahimci wasu halayenta, ba zai iya magana ba, ba zai iya ɗaukar mataki ba tunda babu bakin hura wuta kawai ake zaune da shi. Mun ci gaba da zama a haka ni da ita har kusan shekara 2, inda ya so ta koma makaranta ta ƙi fir, wai a ganinta yana da kuɗi yana biyan buƙatunta da na iyayenta, me zai sa ta ci gaba da karatu? A cewar mutane wai farar ƙafa ne a gare ta. Ni dai ban ankara ba sai da abin ya yi nisa. Jeti yana amsan albashi da 'yan buga-buga, amma da zaran kuɗi sun shigo hannunsa sai kaga kaman an sa musu wuta sun ƙone ne, an rasa abin da yake yi da su. Babu wani abu mai muhimmanci da zai yi, komai zai ƙare. To in taƙaice miki, sai da ta kai da ƙyar muke iya ganin wata ya ƙare ba tare da an bi mu bashi ba muke samun kayan abinci. Daga nan fa muka fara shiga halin ƙaƙani-ƙayi, muka fara komawa abin tausayi. Duk da haka ba mu daina kai ruwa rana tsakanin ni da ita ba, tunda ta ci duka bata ƙara yadda ta takalin da dambe ba. Har shawara uwarta take bata ta nemi mu sake yin dambe ta rangaɗa min taɓarya. Ta yi ta yi ta yadda za a yi kuwa. A wannan karo Allah ya kare ni, sai ga mai gidan kamar an jefo shi daidai lokacin da ta ɗaga taɓarya za ta rotsa min a kai. Ya zo da gudu ya amshe tare da faɗi, kashe min mata zaki? Ashe ke munafuka ce ‘yar iska, ban sani ba. Kalamansa ba ita ba, hatta ni kaina sai da na cika da mamakin zagin da ya mata. Bata taɓa zaton zai furta mata haka ba, ta juya kansa. Mata? Kai wannan ɗin har mata ne ka ajiye kuma kana son ta ashe? Ta jero mishi tambayoyi cike da gadara ce, me kike nufi? Ya mayar mata da amsa. Ta buga masa harara da tsaki ta ce, ba laifinka ba ne, an faɗa mini ta yi tsarki ta baka ruwan ka shanye. Zama da mijinta ce kuwa asara ce. Ya fisgo ta da zafin nama cikin zuciya ce, ni kike faɗa ma wannan maganar a tsakar gida Hauwa, saboda baki da kunya da mutunci? Daga nan na kalle su baki ɗaya na yi ɗaki na bar su, sai musayar yawo suke yi, inda na ce alhamdulillah, kin ga sakayyar Allah ko? In ji Karima. Baki sani ba, ashe shi ya laƙance ta, ya laƙance so take ya sake ta ta rabu da shi tunda ya koma ba shi da sisi, kuma ya ce bata isa ba. Yadda aka ci daɗi da ita tare da ita za a ɗanɗana wahalar da take tattare da talauci ma. Bata tafi ba, amma ta ƙara ɗaura ɗamara ko in fita ko kuma ta nakasa ni, tunda ta lura ya fara sassautowa a kaina. A yanayin da muke ciki ne na yanke shawarar fara sana'a, domin dole zan tallafa wa kaina da mijina da kuma hidimar yaranmu, uwa ma ba da mama. Take na tinkari mahaifiyata wadda nake faɗa mata shiri nake faɗa min, na tinkare ta kamar kullum, na faɗa mata abin da ke faruwa, na roƙe ta ta bani jari, ta ce ba za ta bani ba, tsabar kuɗi in je in kashe. In faɗa mata abin da zan yi na sana'a ɗin ta kawo mini atamfofi da material ne. Jatu mata take ta aika Kano aka kawo mini masu sauƙin kuɗi, na fara sayarwa. Abu ga mai jama'a, nan da nan kuwa ciniki yayi yawa, kuɗi ya taru, Allah ya sa masa albarka. Karima nan take na rabu da harkan kishin banza, na fara neman rufin asiri na. Sana'ata ta tsaya ta kankama, harka sai gaba yake yi. ‘Ya'ya da abokanan arziki na nake hulɗana da su. To kuma Wayyo Allah, ina wuta ta saka ni? Bakin cikinta sai ya ƙaru, musamman ganin bana jiran Jeti. Kuɗina nake sakawa na hidima na da ni da yarana, saɓanin ita da ta dogara da kanshi. Daidai da omo ko sabulu sai ya bata kuɗin sayan na wanke-wanke. A haka wallahi wata rana sai na tallafa mishi. Iyaye da ƴan uwansa sun damu matuƙa, inda suka tamfi Kulu, har ma masu cewa ya sake ta lokacin rabuwa bai zo ba. Wata rana muna zaune da ni da masu sayan kaya a falo na, na buɗe dila suna zaɓa. Wani irin ƙauri ya fara fitowa daga ɗakina. Kafin ka ce kwabo wuta ta tashi gadan-gadan a ɗakina. Ni da jama'a muna salati, muna tattara kayan falo ana fita da su waje. Jama'a na shigowa domin kawo agaji. Na watsa ruwa a cikin wuta na daɗa, in aka watsa ruwa a wuta sai dai ta daɗa tashi sama tana reshe. Na ji wani irin yanayi, zan koma falo aka riƙe ni, na tsaya gefe guda na fara karanta addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya karanta lokacin da aka sa shi a wuta. Ya nara uni bardan salamun ala Ibrahim. Na ci gaba da karanta addu'ar nan ina tofawa akan wutan nan kaɗan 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 kaɗan, wuta ta ci gaba da raguwa tana mutuwa. Addu'a nake ban fasa ba har wutan nan ta mutu cikin hukuncin Rabbana kurmus. Mutane suna ta mamakin gobara inda ta taso a ɗakina. Wai sun ce, wasu suka ce turo ta aka yi, daga gani asiri ne. To dai biri ya yi kama da mutum. Dalilin faruwar gobara dai an duba babu, babu ne ba, ba jan aka tayar ba, ba garwashi aka gani ba, ba soket aka yi wani abu ba, kwata-kwata wutar ta kama a ɗakina kaɗai. Lallai abin akwai abin bincike. Lallai kuwa ya dace a yi bincike. Rahane ta gyaɗa kai ta ce haka ne. Jama'a suka yi ta ba da shawara, na ƙi amincewa. Idan aka yi haka ban yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau ba kenan. Karima, zan iya tuhumarta dalilan kalaman da ta rinka furtawa irin su mace ta bar ganin tana kasuwanci tana takamar ta haye, sai na wargaza lamarin nan, sai na maishe ta matsiyaciya. Idan na ji tana irin waɗannan surkullen sai dai na yi dariya, saboda na yi imani da Allah shi kaɗai yake azurtawa yake talautawa, shi kaɗai yake rayawa yake kashewa. Ikirarin farar ƙafarta ne ya jawo mana talauci, sai da na rinka istighfari da sa wa zuciyata wannan abu da na yi, na sa wannan jarabta ne kawai Allah ya ɗora wa Jeti domin ya ga ƙarfin imaninsa. Rahane, wallahi da gaske namiji na auro mace mai farar ƙafa ya zo ya tsiyace duk arzikinsa. Idan kuwa ya auri wadda ƙashinsu ya haɗu, sai ki ga arzikinsa yana ƙaruwa sosai. Ga misali nan na gani a gidanmu a karan kaina. Rahane ta ce amincewa da hakan shine matsalar Karima, kuma ni wutar da na yi, wautar da na yi, ko kuma in ce abin da ya faru dai ita ce sila, ko ma menene ita ce sila, ko ma menene dai, to ni gaba ta kai ni duk abin da ta yi gobaran titi a Jos. Dalilin faruwar wannan kuwa shine masomin alkhairin da na samu ba kaɗan ba, shine masomin alkhairin da alkhairai mai yawa har mai gidan ya rinka mamaki. Kan sati ta zagayo an gyara min ɗaki na ta tas kamar ba a yi gobara ba. Idan Allah ya lulluɓe ka da bargo, to ba uban da ya isa ya yaye maka. Ke ma za ki faɗa. Rahane ta ce kin ga kenan, gara da Allah bai sa na zarge ta na bar wa mai duka. Ina nan kuwa ina yaye yan biyu na ƙara samun ciki. Abin nan ko sai ya tsaya mata a rai sosai, saboda ita tunda ta zo shekara nawa ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Wani ikon Allah kuma sai sun yi asirin da suka farraka kwanciyar hankalin tsakanina da mijina. Yakan ɗauki lokaci yana guduna kafin ya dawo ya bani haƙuri. Kafin ko samun cikin nan mun kwashe wata 3 da ni da shi babu ruwana da shi. Da na nemi jin dalili ya ce bai ga amfanin kwana da ni ba saboda bai jin daɗi. Ya ce na koma lami tamkar miyar da aka haɗa ta ba gishiri ba magi. Na so na koma gidanmu, mahaifiyarsa ne ta zo ta hana ni, inda ta nemo mini magungunan da aka karya asirin. Wai ashe magani aka yi mini domin na koma gabana ya zamo lami. Rashin samun nasara ta wannan ɓangare ne yasa ta zuba mini ruwan acid a cikin buta. Ba sai na faɗa miki ba hatsarin acid a jikin ɗan adam. Ka ji mini muguwa maras imani, nufinta wai na yi tsarki da acid ɗin nan ya zagonye min gabana ya lalace, kar mijin ya ƙara kusanta ta. Karima ta yi magana cikin ƙaraji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ja dogon numfashi. Allah kaɗai ya san manufarta.
A kullum idan na tuno da kyakkyawar kariyar da Ubangijina yake ya bani, nakan ƙara rasa kalmar da zan gode wa Ubangijina da shi. Karima, yaya aka yi kika kuɓuta? Bayan ta zuba min ruwan acid a cikin buta na, ta koma ɗakinta ta zauna a kan santa, ƙofarta ta ɗage labule, har leƙowa take yi. Sai kuma na sha jinin jikina, wacce take ini a ɗaki ƙofanta a rufe, yau har da ɗaga labule tana leƙe na. Sai na fara addu'a: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabin kuma rabin akan yi haka. Na yi baƙuwa ta ce ita ba za ta yi alwala a cikin toilet ɗina ba, a cikin toilet ɗina na ɗaki ba. Ta fito da buta, ta manta da ita a waje. Na ɗaga ni kuma da na gama na fita na ɗauko butar na shige da ita toilet. Ina shiga sai tsantsin tayis ya ɗibe ni. Butar ta suɓuce daga hannuna ta faɗa cikin kwamin wanka. Take kuwa kalar fentin ta ya canza, hannuna yana wani raɗaɗi, ashe ya taɓa mini hannuna kaɗan. Zafin acid ya shige ni, na sa ihu. Baƙuwata ta katse sallah ta shigo a guje. Na firgita cike da tsoro sun hana ni motsi. Riƙe ni ta yi ta ce, "Lafiya?" Shock ne ya kama ni sosai, sai nuni nake mata da buta da hannuna. Za ta kai hannu na sa ihu ta nace, "Kar ki taɓa, acid ne." Ta ja da baya a firgice. "Acid kuma? Me ya kawo acid cikin gida kuma cikin butan ki?" Na girgiza kai. "Hajiya, azabar da nake ji ta ishe ni a hannuna, ki kai ni asibiti." Ta sallah ta shigo tana rungume da yan biyu tare da kuka take faɗin, "Wani maƙiyi ne kika samu ya miki haka?" Na kaɗa kai na ce, "Ki kula mini da yarana da shashi na duka, kar ki kuskura a zo ko ina, kuma kar ki taɓa komai na toilet ɗin." Muna zuwa asibiti suka riƙe ni cike da firgici, akwai hatsari na kar na yi miscarriage. Ƙawata Hajiya Laure da kanta ta je ta isko Jeti ta shaida masa halin da nake ciki da yadda komai ya faru. Bai zo ba sai da ya ɗauko iyayena. Bana hayyace na, alluran bacci suka yi mini, ya ɗauke ni da ƙyar saboda sulusin azabar da nake ji a hannuna, har gara ma ƙunar ruwan zafi ko na man gyaɗa ko kuma garwashin wuta da zafin acid mai zagonye nama da tsoka da ɓargo da jijiya. Ji nake yi kaman ana ta farfasa ni. Ƙwaƙwalwata ba ta iya ɗauka, inda aka yi ta ɗora mini maganin kashe zafi da kuma ruwa na rage relief da reliever da kuma drip. Haka dai aka yi ta fama da ni. Babu wanda ya bi ta kan abin da ke faruwa sai ta kan lafiyata. Sai da na yi kwana 5 a asibiti likitoci suka tabbatar da na fita daga hatsarin zubewar ciki da raɗaɗin da yake damuna na hannuna sakamakon acid da ya fantsama ya ragu. Na sha magunguna da allurai har na gode wa Allah. Saura dressing na miƙin da aka yi mini aka sallame ni. Na sa ido na kasa kunne na ji matakin da mai gidanmu zai ɗauka, amma shiru. Karima ta ce, "Habade, ai ya kamata ya bi diddigi ya ji yadda aka yi ruwan acid ya shigo cikin gidansa har ma butar tsarkinki." Rahane ta gyaɗa kai. Bai iya yin komai ba Karima. Da wasu suka matsa masa da magana sai ya ce tunda ba a kama mai laifi red handed ba, zargi kawai ake yi, so don haka a haƙura a bar zancen. Gaskiya ta yi min yawa. Anya zan iya ci gaba da daurewa ana zuba mini kowane irin shara aka ɗebo a kaina? Za ki iya tunanin cewa wataƙila iyayena da ‘yan uwana sun sallama ni ne, especially ma rashin ɗaukar kowane irin mataki idan irin hakan ya kasance, ko ma a ce su taya ni ƙwato ‘yancina, da yadda uwa take da ‘yan uwan kishiya suke mugun goyon bayanta, suke min abin tsiya yadda ransu ke so. Ba haka ba ne. Su dai Allah ya yi su masu matuƙar haƙuri da karamci da sanin ya kamata ne, sun kau da kai ne don gudun zub da mutuncinsu a inda suka fi ƙarfi da yi mana addu'o'i da nasihohi ne kawai akan rayuwar aurenmu. Zaman duniyar baki ɗayanta ba komai ba ne. Ni kuma a daidai lokacin da na yi ƙaurin suna wajen kishi da ƙin ɗaukar yawancin shawarwarin da aka bani, sun bar ni ne domin na ɗanɗana kuɗana, na gane rashin hankalina, na gane abin da na yi ba daidai ba ne, domin na fahimci haƙuri. A haka na rungumi mijina da ‘ya'yana, duk da dai ina ji ina gani mijin ya zamo sallamamme, baya taɓuka komai a gida. Assalamu alaikum, ina uwar gidan Honorable? Sallama aka yi da aka yi ya katse mana magana. Tsegumin ya isa haka, ki fito ku tafi. Usman ne ya shigo inda ya katse mana hiranmu. Rahane ta duba agogo ta ga ƙarfe 10:30 tif.
Ƙarfe 10 cif cif kafin ta yi magana, Karima ta kalli mijinta ta ce, "Dan Allah ka roƙe shi ya bari mu ƙarisa hiran mu tukunna, ko kuma ya haƙura ta kwana." Usman ya kaɗa kai ya ce, "To, I don't think zai amince da kwananta." Rahane ta ce wa Karima, "Da kin isko shi da kanki, tunda yana jin kunyarki. Ko ban kwana ba, ya ƙara mana lokaci kaɗan mu ƙarisa maganar mu." Da sauri ta fita, Usman na biye da ita. Minti 5 ta dawo da dariya. "Yau dai na ga ɗan kaɗafi." Da ƙyar ya amince, wai shi kaɗai ya san abin da yake faruwa, kuma ya san kin gaji, za ki je ki huta. Ta taɓe baki, "Neman zance ne kawai, rabu da shi." Karima ta zauna tana kallon ta. "Rahane, Allah ya jarabci Zeti da sanki, ko sunanki idan ya ji an ambata murmushi yakan yi. Murmushin da yake yin ma daban ne." Ta harare ta, "Ke kuma gaki da sa ido da sharri ba." Karima ta ce, "Gaskiya yana matuƙar jinki a ransa. Tabbas so na haƙiƙa baya ƙauracewa daga zukatan bayan Allah." Rahane ta ce, Ba a iyawa kam gaskiya, sai dai in a dakushe kaifinsa. Zaki ga zuciya na so, amma duk da tana so ba zai hana ta musguna ba. Ganin Zeti bai canza wa matarsa akan abin da ta yi ba, ita ma ba alamun nadama a tare da ita ne yasa na ce bara na yi wa kaina karatun ta nitsu. Zan yi taka tsantsan da kuma imani, domin na karanci zuciyar Kulu, ko kashe ni za ta iya yi babu wani abu idan na yi sakaci. Tun farko kin ji irin ƙalubalen da na fuskanta kenan da kishiyata. To amma baki ji na furta miki irin yawan addu'an da nake yi ba. Na so na yi miki wannan tambayar, gashi na ga kina da sanin addini, kina da sani a ilimin addini gwargwado. Ina addu'a Karima, amma daga baya ne sai na kama wasa. Na fi ba wa surutu da ƙorafin abin da aka yi mini muhimmanci. Idan kishi ya turnuƙo ni, sai na ɓata lokaci ina ta kwakwazo da ƙorafi maimakon na koma ga Ubangiji na ta hanyoyin ganawa da shi da aka sahale mana masu dama. Na fi ganin kaifin bakina zai kuɓutar da ni. A haka na susuce na samu raunin yawan karatun Alƙur'ani da nake yi, kamar yadda muka saba da Zeti yakan yi har da yara, mukan ɗauki tsawon lokaci ina yi mana addu'o'i tare da roƙon Allah ɗauki a cikin buƙatuna da lamurana. Sallolin farilla dai wajibi ne a kaina, haka na wajabta wa kaina na filfilu duk dare kafin ko bayan gabatar da kowace sallar farilla. Raunin da na samu a wajen jajircewa da addu'a kenan shine ya kawo mini koma baya da illa a rayuwata. Haka ne rayuwa fa kenan. Take na fara yaƙi da kasalar da ta dabaibaye ni ta hana ni ibada. Na ci gaba da ƙoƙarin sauƙe Alƙur'ani a cikin wata ɗaya. Na ƙara ƙaimi wajen gabatar da nafilfilu a kowace sujjadan ƙarshe na nafilata. Nakan yi duƙufa, nakan sa goshina a ƙasa, na ƙara kusanci da Ubangijina, nakan ƙasƙantar da kaina, nakan yi addu'o'i, nakan yi istighfari 10, salatin Annabi 10, sannan na kira Allah Subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa wadda ya fi so, na yi masa kirari kafin na fara roƙon Allah akan buƙatuna da lamurana da kai masa ƙarar raunin ƙarfina da ƙarancin dabarata. Idan na ƙare kuwa, nakan ƙara salati ga fiyayyen halittan talikai kafin na ɗago na yi tahiya in sallame. Nakan keɓe ranaku guda uku na tsakiyar mako, wato ranar Laraba da Alhamis da Juma'a. A cikin waɗannan ranaku uku, Laraba, Alhamis da Juma'a, nakan yi abin da zan yi. Ina wannan wuridin a jere, nakan karanta istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100 da ayar da take cikin Suratul Ali Imran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulillahumma tun daga farkonta har izuwa ƙarshen ayan ɗin, wato bigairi hisab. Addu'a ne mai matuƙar muhimmanci da girma. Idan muka koma baya kaɗan ku fahimci bayanin. Istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100, da kuma ƙulillahumma malikal mulki ba har izuwa ƙarshe bigairi hisab. Idan aka lazimci wannan ayar za a karanta ta sau 7. Sai kuma sunayen Allah ya malikal mulki 333, sai kuma iyaka na abudu wa iyaka nasta'in 101, sai kuma a faɗa wa Ubangiji buƙatar da ake da ita. Alhamdulillah, duka-duka a nan zan dakata.
A cikin wannan littafi mai taken Sai Bango Ya Tsage, kashi na 12, wadda ya samu rubutowa daga Saliha AA Zaria, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Nake fatan kuma wannan darasin da ke cikin wannan labari ya faɗakar, ya ilmantar, ya nishaɗantar, kana ya wa'azantar da al'umma baki ɗaya. Darasin da ke cikin muke da buƙata a yi amfani da shi. Haka zalika kuma wannan addu'a addu'a ce mai matuƙar amfani ga duk wani mutum ɗan adam. In ka lazumci wannan addu'a, to da yardan Allah ka wuce wa maƙiya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, ku yawaita salati a gare ni, domin salatin ku a gare ni haske ne a gare ku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Sai mun haɗu a kashi na gaba.